Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance a wannan tasha tamu mai suna Mimza TV. A yammacin ranar yau ne muka tsinkayi labarin sakin yaran GSS, ɗaliban GSS Kankara, wanda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su a satin da ya gabata. Ɗaliban dai sun kai kimanin su 400, amma yanzu an gano ɗalibai guda 340 a cikin dajin Zamfara. Abin ya ta yamutsa hazo har tsawon lokuta da dama wa'inda an ɗauki ba daɗi wajen neman su. Gwamnan jihar ya bayyana cewa an gano ɗaliban ne ta hanyar 'yan sanda da suka ƙoƙari suka hoɓɓasa wajen gano ɗaliban. Ku ci gaba da kasancewa da Mimza TV domin kawo muku labarai na gaskiya da zarar mun ɗora. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance a wannan tasha tamu mai suna Mimza TV. A yammacin ranar yau ne muka tsinkayi labarin sakin yaran GSS, ɗaliban GSS Kankara, wanda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su a satin da ya gabata. Ɗaliban dai sun kai kimanin su 400, amma yanzu an gano ɗalibai guda 340 a cikin dajin Zamfara. Abin ya ta yamutsa hazo har tsawon lokuta da dama wa'inda an ɗauki ba daɗi wajen neman su. Gwamnan jihar ya bayyana cewa an gano ɗaliban ne ta hanyar 'yan sanda da suka ƙoƙari suka hoɓɓasa wajen gano ɗaliban. Ku ci gaba da kasance.